Excellence, Monsieur le chef d'État.
Shugaban ƙasa, shugaban Jamhuriyar Nijar, kuma bugu da ƙari shugaban hukumar kula da sauyin yanayi ta yankin Sahel. A wannan Juma'a 17 ga watan Fabrairun shekara 2023 a birnin Addis Ababa ya jagoranci buɗe ayyukan babban taron kolin ƙungiyar karo na biyu.
Conférence qui nous réunit aujourd'hui constitue une étape déterminante pour la mise en place effective des organes opérationnels de notre commission.
A jawabin da ya gabatar a wajen buɗe aikin wannan taro karo na biyu, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, shugaban hukumar kula da sauyin yanayi ta Ƙungiyar Tarayyar Afirka a yankin Sahel, ya yaba da ƙoƙarin da ƙasashe da abokanan hulɗar wannan hukuma suka yi na ganin an tabbatar da aikin ita wannan hukumar. Ya yi kuma kira da a haɗa ƙarhi da ƙarhe don tunkarar haɗuran yanayi da ke barazana ga nahiyar Afirka. Shugaba Bazoum ya ce akwai buƙatar gaggawa don hamzarta haɗa ƙoƙari ta hanyar inganta haɗin gwiwa da diflomasiyar yanayi tsakanin ƙasashe ta hanyar aiwatar da manufofin jama'a masu ɗorewa don ɗorewar al'umma da rayuwarsu, in ji shugaba Bazoum. Tuni dai kafa hukumomin kula da sauyin yanayi kamar sakatariyar zartaswa da asusun kula da sauyin yanayi na Sahel wani muhimmin mataki ne na gudanar da ayyukan hukumar sauyin yanayi ta yankin Sahel. Da yake magana game da asusun sauyin yanayi na Sahel, shugaba Bazoum ya yi nuni da cewa kasafin farko na wannan asusun na shekara 5 masu zuwa, wanda ke buƙatar samar da dalar Amurka miliyan 2,000 don ba da gudunmawa ga aiwatar da shirye-shiryen da aka riga aka ƙirƙiro ko kuma ƙaddamar da su a cikin yankin Sahel ta hanyar ayyuka na ingantawa da dai sauransu, cimma nasarar samar da abinci da inganta ƙarfin makamashi mai sabuntawa da jarin ɗan adam, gami da samar da ayyukan yi kan maganar da ta shafi tsirrai da shuka itace. Don haka, in ji shugaban Jamhuriyar Nijar, aiwatar da ƙungiya mai girma kamar hukumar yaƙi da sauyin yanayi ta Sahel, ko shakka babu abu ne da ke buƙatar muhimmatu sosai, sannan kuma muna buƙatar haɗa kai. Don haka ya ƙara da cewa ƙasashen da abin ya shafa sun amince su ware kashi 10% na kuɗaɗen da ake buƙata, wanda ya daidai da dalar Amurka miliyan 200, don fara aiwatar da ita wannan hukumar. Don haka ina yin kira da babban murya da ku tattara gudunmawar ƙasashenmu da wuri-wuri don ba da alama mai ƙarfi ga abokanan hulɗarmu dangane da ƙudurinmu na mai da asusun kula sauyin yanayi na yankin Sahel wani ingantaccen kayan aiki na yankin wanda zai iya haɓaka kwararar ɗimbin tallafi masu muhimmanci, wanda a dalilin haka za a samu shigowar tallafin kuɗi na yaƙi da sauyin yanayi, in ji shugaba Bazoum, kuma shugaban hukumar yaƙi da sauyin yanayi a yankin Sahel. Ya kuma yi amfani da wannan dama ya sanar da cewa Jamhuriyar Nijar, wacce ta sanar da cewa tuni ta tanadi anniyar bayar da gudunmawar dalar Amerika 500,000 a cikin shirinta na kasafin kuɗi na shekarar 2023, tana son tabbatarwa dukkan ɓangarorin da cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen bayar da gudunmawa mai mahimmancin gaske sosai. Shugaban ya yi kira ga sauran ƙasashe mambobi da su mutunta wa'adin da aka amince da shi dangane da batun tattara gudunmawar da suka bayar, domin ba da dama ga sauran hukumomin gudanar da ayyukansu akan manufa a ƙarƙashin hukumar tamu. Ina kuma kira ga dukkan abokanan hulɗarmu da su ci gaba da ƙarfafa goyon bayansu a kan wannan niyya domin baiwa yankinmu damar ci gaba da kasancewa akan turbar samar da ɗorewar al'ummarsa da rayuwarsu, in ji shugaban Jamhuriyar Nijar. A ƙarshen jawabin shi na ƙaddamarwa, ya yi kira ga mahalarta wannan taron karo na biyu hukumar kula da sauyin yanayi ta Ƙungiyar Tarayyar Afirka a yankin Sahel.
Sur ce, mesdames et messieurs, je déclare ouvert les travaux de la deuxième conférence des chefs d'État et de gouvernement de la Commission climat pour la région du Sahel. Je vous remercie de votre aimable attention.